Karon farko, Dr. Aliyu Dalha, idan muka ce rashawa, masu kallo za su so su ji shin idan aka ce rashawa ma me ake nufi kai tsaye, kafin mu shiga cikin wato ainihin sauran batutuwa da suke ƙarƙashin wannan wato ainihin batu namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. Abin da ake kira rashawa, wato kalma ce ta Larabci, rishwa.
Mm.
Kalma ce ta Larabci amma Bahaushe ya are ta, yake kuma amfani da ita ta hanyoyi daban-daban.
Na'am. Mm.
Wani lokaci yakan haɗa ta da wata kalma ta Hausa wacce za ta ɗan taimaka wa wannan kalma ɗin domin a fahimci me yake nufi. Za ka ji ya ce maka cin hanci da rashawa.
Mm. Da rashawa. Mm.
To amma dai kusan abubuwa ne kusan guda ɗaya.
Na'am.
Ko da yake ma'anarsu kowane ɗaya yakan iya faɗawa cikin ɗaya. Ya danganta ne da inda aka yi shi.
Mm. Wato tafiya suke kusan kai da kai.
Tafiya suke yi tare.
Mm.
Amma ya danganta da irin kalan yadda aka yi. Wani lokaci za ka ga wato wani yanayi mutum zai samu kansa, sai a masa wani yanayi a dalilin wani abun da ya samu ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
Misali, mutum ya samu ɗaukaka ko ya samu wani muƙami ko wani abu, sai a zo a shigo ta wani ɓangare a nuna masa farin ciki da girmamawa ta wannan hanyar.
Mm. Na'am.
To sai a daɗaɗa masa wasu abubuwa wanda shi kuma sai ya fara tunanin, to wanda suka mun wannan abubuwan ai bai kamata in musu, kaga dai ba kuɗi aka bayar
Mm.
Gaskiya
ba.
Haka.
To amma kuma wani abu ya shiga wanda zan ɗan sassauta in ji daɗi ni ma kar in yi wasu abubuwa.
Mm.
Shi yasa za ga yawanci da shugaba ya hau mulki ko kuma an kawo wani baƙon wani shugaba, wani kwamishinan 'yan sanda ko wani a'a ciyaman ko waye, sai ga an kai masa wani gaisuwa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To wani a ɗan sassauto da tunaninsa ne yadda in ma yana da nufin ya yi wani abu, to dai gaskiya tun da an fara shimfiɗa masa shimfiɗa, to ya ɗan sassauto.
Eh. Eh. Na'am. Mm.
To kaga wannan shi ma rashawa ne.
Sai ya zo a hankali.
To amma wani karatu ne da wani baki.
Wato wani karatu ne da kurman baƙi kenan. Na'am.
To da haka akwai kuma ɓangare na biyu wanda shi kuma wani wato nau'i na kyauta ne wanda ake ba da shi domin a daɗaɗa.
Mm. Na'am.
To amma wannan kyautan ba wai kyauta ba ne.
Mm. Mm.
Wai masu iya magana suka ce ba wani gaskiya wajen ba wa ɗan bazawara ko uwarsa ake so. So wani su hikimomi ne za ka ga an yi na daɗaɗawa, gaisuwa da roƙon iri.
Mm. Wato gaisuwa da roƙon iri. Mm.
Yawwa, to wannan duk yana iya faɗawa cikin wannan wato rashawa ɗin.
Na'am.
To amma a taƙaice gaskiya ya fi shiga cikin harkar kuɗi ta kowane ɓangare.
Mm. Na'am.
Kuma ita rashawa ta taɓa zamantakewa, ta taɓa siyasa, ta shiga addini, ta shiga tattalin arziki, ta shiga kasuwanci, ta shiga makarantu, ta shiga kiwon lafiya, komai
Mm. Mm. Na'am. Wato kashe-kashenta yana da yawan
Komai ta
koma menene a
gaske.
shiga gaskiya.
cikin rayuwa.
Mm.
Da haka ta shiga ko'ina.
Na'am.
Da haka shi ya sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci wanda ya bayar
Sa.
Mm.
da wanda ya karɓa gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ɓata al'umma gaba ɗaya take.
Gaskiya.
To a taƙaice in aka ce rashawa a kalma ɗaya shine ajiye abu amma ba a mahallinsa ba, ta ɓangaren kuɗi da makamantansu,
Mm.
Na'am.
ko kuma daɗaɗawa amma ajiye shi ba a muhallinsa ba, to wannan ya kan iya faɗawa cikin rashawa.
Masha Allah. Mm.